Ya je shi da Allah, ba ni ne gwamna ba. Ran nan aka yi aron gama mota ta yi haɗari, dan na ce ka ɗaura taya ka kaki ɗaura aka bi in ka je kai karo da bishiya, ai ba za ka yi min kukan a kai ka asibiti ba sai na ga dama. Sai su shugabannin nan na Najeriya sai su yi maka aure, sai su ce kuma ka gaya musu me za ka yi, ko kuma su zo kanka su tsaya su gaya za ka yi. Mun faɗa, mun kuma faɗa, ba za mu bar wannan ta dinga ci gaba ba. Kowa aka ma aure a bashi da matarsa. A gaya gwamnan Bauchi, babba baya yin hasada, kuma yaro ya bi iyaye. Sannan muna ƙara gaya gwamnan Bauchi, siyasa kake yi mai wahala, amma kashe ta baka sani ba kai. Kana da bibi. Saboda haka ka kira wannan kwamishina Kabiru, a fito a yi takara a APC, ya bar musu jam'iyyar su. Mu roƙo nake, ni ba ruwana. Lu zaki dan jam'iyyar adawa ne, amma an ba mu tarihi yadda yake ɗawainiya da mutane daga Bauchi. Ba muna da wakilan mu a Bauchi ba, Kabiru? Ni shawarar da zan bai wannan bawan Allah, tunda shi al'amuransa na jin kai ne, baka ji ma tarihin abin da aka nuna masa ba na bakin ciki?
Me ya faru, Alhaji Garba?
Wai irin abin nan ne, idan an ga gidanka yana cika da jama'a sai a ce takarar gwamna za ka yi. Ka kana yin abin alkhairi, gidanka ka tara yan jama'a, kana ba da sadaka, an yi layin sadaka. Ai an taɓa yin wani attajiri a ƙasar nan, Kabirin baka tarihi, ka san nakan dan guzuro ma tarihi.
To sai mako domin zama izina.
To yana da yan rumfunansa na kasuwa sun kai guda 10, ban san adadi ba, amma dai yana da yaransa wani mai addini, dama yadda ya sauke Qur'ani ya shiga kasuwa.
Na'am.
Dan sallamar da ake masa kullum sai ya ce ranar Juma'a yara ku yi layi, zai yi dan kosai da kunu. Wannan ya zo zai wuce mai gidan sai ya ce wannan yaran waye tara su? Aka ce ya Alhaji wane ne yake dan sadaka. Ya ce a ai yayi ƙarfi. Rannan da ya je kasuwa sai ya ce na sallame ka daga shago na, karka kuma zuwa. Kana ji, Kabiru?
Ina jin ka na baba mai abin mamaki.
Sai ya ce to Alhaji, ba wannan ce ta dame ni ba, a gayan laifina. Sai ya ce ba zan gaya maka ba. Ya ce to shi ne babban kuskuren da za ka yi min, domin in ka gayan laifina zan nemi gafararka, amma duk da haka ma ina neman gafararka.
Allah sarki.
Kenan da ya dawo gida Juma'a ta zo, yara suka zo babu kwaban kosai ba na kunu. Sai ya daga hannu ya ce ya Rabbi, lokacin da nake wannan sadaka dan abin da nake samu ne, ban san laifin da ne ba. Yanzu an dakatar da ni. Kana ji, Kabiru?
Ina jin ka na baba.
Kawai sai wata hajiya mai turare ta salama, in ke ta ce mai turare, dan na cika zancen sai a gane.
Na'am.
Ita kuma a duniya ba na suke ta aura wahe wannan mijinta ya mutu ya tara biliyoyi, irin yan boko nan masu ƙarya arziki, su tara wa mata su tara wa 'ya'ya.
Na'am.
A bayan Allah nan ya aure hajiya kan wane aiki shi ke bada rance a gari. Hajiya ta saka ma komai, da rana inoma, da daddare inoma, da safe ya tafi kasuwa.
Tofa.
Arziki ya zauna, Kabiru, ƙarar sai ga alhajin can ya gamu da wata irin gobara. Ana wuta a kashe wuta ba yan kwana-kwana ba bokitin ruwa, aka ringa faɗuwa ana kallo ta cinye komai. Ba wata 6 ba shi kuma yaro kantinsa ya kai sama da ƙasa, irin abin nan Bahaushe ya gane abin da ake.
Za ku ji cewa Kaftin Garba Kore, matukin jirgin nasarorin gwamnatin shugaba Tinubu, ya ce ba shakka ko yanzu kasuwa ta tashi dan koli ya ci riba, bare har yanzu akwai sauran rana. Wanda ya ce shugaba Tinubu ya zama mizanin zaizaye azabar kwanan awa wajen talaka, har ma ya ce yanzu tattalin arzikin Najeriya ya daɗa motsawa.
Ka ji tattalin arziki a ƙasa yadda ya koma ko yadda aka samu nasara gagaruma.
Jarida ta ce tattalin arzikin Najeriya ya sake bunƙasa da kaso 4.23 a rubi'i karo na biyu.
Kabiru, mukan yi maganganun nan da kai, mukan yi tattauna, nakan ce da kai irin nasarorin da ake samu a wannan gwamnati ai ba kamar da ba ko? Yanzu wannan tattalin arziki da aka yi magana a kai ba magana ce ta Tinubu shugaban kasa ko kuma jam'iyyar APC ba, ma'aikatan ne na hukumar, masana aikin, masana tattalin arzikin, masana faduwarsa da ɗagawarsa, su suka fito suka yi wannan sharshi. To yanzu dan Allah ba za mu gode Allah kan wannan ba?
Yawwa, ka yi gaskiya da ka ce a gode Allah. Daman da ka ce a gode shugaba Tinubu sai ya kamata dai a tambayi 'yan Najeriya.
Ai idan dan adam ya kallaci zuciyarsa ya gode wa Ubangiji, jama'u yayi da Ubangiji, ai da duk halitta tasa ce ko? Ai kuma ya ce kai masa godiya, ka gode wa mutane wanda suka kyautata maka, suke kan kyautata maka, haka Ubangiji ya faɗa. To kaga ashe ni'ima ce ta bayyana maka gode. Shugaban ƙasa a nan ai yayi aikin da ya kamata a ce mun gode Allah, mun gode masa, sai mu ce alhamdulillah da wannan lokaci. Kabir, haka ya kamata.
Amma baka kallon kamar hawa fetur shine ya ƙara tattalin arzikin naku girma kuke alfahari?
To ko ma menene abin da ya zaga duniya in ya shigo Najeriya ba za mu iya korarsa ba. Ai kaga koran nan da muka yi magana da kai yanzu, jiya wani kira ne yake cewa da Ali Garba, in kun zo magana fetur ka dinga gaya a Kabiru ya kamata ya tsallaka Nijar ya sha mai, ya je ya sha mai. Abin da yake gaya maka zai daina gaya maka, ina Nijar ina Najeriya. Kaga sararin duniya ta Allah ce. Ka yarda da wannan ai Kabiru ko baka yarda ba?
Alhaji Garba, abin da nake so ka sani, ka ce ba za ku iya kula tsada fetur ba, 'yan Najeriya sa iya kore ku aisu.
Allah ne zai kore mu. Ai 'yan Najeriya ba mu cutar da su ba. Zamani goma sarki goma, Allah ne zamani, Allah ne lokaci. Ka daina faɗa bata lokacinka da zuga mutanen Najeriya. Su ba su da hankali, mutanen Najeriya ba su ga abin da ake ta ƙoƙarin warwarewa ba. Mu da muke gidajenmu na siyasa, mu aka fi damu da salama, mu aka fi damu da roƙo.
Duk ɗan siyasar Najeriya ya san haka ne. To in dai ɗan arewa ne, ka tambaye shi, roƙe-roƙen baya na yanzu ba rangwame ba sauƙi.
Ka tsammanin gidan da ake zuwa a bara su ma yanzu bara suke tafiya ne?
Kana ɓata lokacin ka, Kabiru, ba abin da zaka gaya ɗan Najeriya ka zaga shi. In ma jam'iyyar nan zaka ɗauko mai hoton agwagwa, ka je ka ɗauko. Mu abin da muke faɗa, mun faɗa wa ɗan Najeriya ga tattalin arziki, ga jarida nan, tattalin arziki ya ɗaga da kaza, kaso kaza bisa kaza, ga al'ummar da suka san wannan harka ta tattalin arziki. Mun gode shugaban ƙasa, mun gode.
Ai kamata ta irin wannan yabo a ji shi a bakin talakan ƙasa, Alhaji Garba.
Kabiru, ya kamata ka ɗauko wani aikin, ba iya nan za a tsaya ba.
Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya ta ce tana goyon bayan Tinubu wajen ciwo wannan ƙasa bashi.
Suna da ruwa, suna da tsaki, kuma suna iya hange, suna iya gano abin da kai baka gano ba, ni ban gano ba. Amma mu abin da za mu ce a nan, shugabannin majalisar wakilai da suka yi wannan magana, ba za mu raina maganar su ba, ba za mu ja da su ba. Idan hakan alkhairi ne, su duba su gani su tabbatar. Kuma da suka
Alhaji Garba, ina ka taɓa jin bashi ya zama alheri? Ai gazawa ce sai kuma dole.
Ai akwai ranar bashi ke zama kololuwa alkhairi a rayuwa.
A ina, yaushe?
Alkhairi ne ba ma farkon alkhairi ba, kololuwa alkhairi ma a rayuwa.
Kamar yaushe kenan?
Yanzu ka je matarka tana naƙuda asibiti, ana neman 100,000, ba ka da ita, ba ka da hanyar ta, kasan wani zai baka rance, ka je kai salama da shi: "Garba Kore, ba ni rancen 100,000, matata ba lafiya." Ya ka 100,000 ya baka, ka je ka biya, a yi maka aiki ta samu lafiya cikin lokaci guda, ta warke, ka tafi nema ka samu ɗarinka ka dawo min da ita. Duk wannan ba ni ma wuce daga Ubangiji. Duniya fa, mun yi zancen nan da kai a baya, ita ma bashi ce. Duk wayewa kan duniya da koyarwar duniya ga mutanen da suka san zamani, suke kan gajiyar zamani da mulkin zamani da mulkin lokaci, Amerika ake kwaikwayo. Ita ce ta ci gaba, babu gidan kangon ƙasa, babu dangan kara, ga ta nan babu inda ba hanya, babu inda babu ruwa, ba inda ba wutar lantarki. To ana bin su bashi.
To wa yake bin su?
Ni abin da ba abin da zaka kallata
Wane ne yake bin Amurka bashi, Alhaji Garba?
Su da kansu ma sun ce da za a ce su biya bashin da ake bin su.
Gwamnan Jigawa Dan Modi ya ce Tinubu ya zama wajibi ya sake shekaru 8 muddin yana raye, domin ya yi aikin a zo a gani.
Mu muna farin ciki da wannan magana ta Dan Modi, muna farin ciki da wannan magana ta Dan Modi, amma muna ƙara kira ga mai girma Dan Modi a tausaya wa mabiya, a rage fitintuna a cikin jam'iyyar APC a jihar Jigawa.
Me ya faru?
Kana ƙaunar Tinubu ya ci zaɓe, to ka haɗa kan shugabanni, ka girmama manya, ka kuma kyautatawa na ƙasa, ka yi empowerment, ka haɗa kan 'yan siyasar mu, a daina fita daga jam'iyya, a daina zagin shugabannin baya. Wannan Dan Modi, in kai haka tabbas kana so Tinubu ya kuma cin zaɓe.
Ai duk wanda ya fita a APC a jihar Jigawa, kai ka san laifin waye.
Ka saurara mana ka ji, kana ɓata lokacin ka, sarkin hawa da gangara. Gaba yin gangarar sai in hakon turma tura ma tifa ƙasa a kako.
Eh.
Kaga ai ina gaya maka wannan ne, shi a matsayinsa na gwamna da ya san daɗin gwamna, ya san zaƙin gwamna, ya san zaƙin kujerar gwamna, ya fi gane zancen da Garba Kore ya gaya masa. Zagi na yi?
Duk wanda ya fita a APC a jihar Jigawa ya fita ne an ce domin tsohon gwamna.
Tana ɓata lokacin ka. Laifi ne ɗa ubansa? Laifi ne an zagi uban ɗa ya rama? Laifi ne aka ci mutuncin uban ɗa ka ji fushi ka ji haushi? Kaga waɗannan shugabannin suna da matsala masu madafar iko. Duk sanda wani zance ya zo kace da su ku gyara, a gurin da kai muke ne saboda jahilci da batan basira da rashin tunani. Amma sun yadda kullum ka kaɗa musu ganga ka dinga suna da kirki, suna da kirki. To annabawa ne su? Mai girma Dan Modi, ka je ka gyara. Ko mu ba ƙuri'a Dan Modi kawai muke nema ba. Ba kai kace ya ce suna son Tinubu ya sake cin zaɓe ba?
Saboda dogaro da ayyukan da ya samar ba?
To kuma mu da muke cewa gyara kayan ka, laifi muka idan mun ce da shi muna goyon bayan abin da ya faɗa, muna gode masa, amma ya gyara dangantaka?
To ai ma ba a yanki matsala ba balle a ce a gyara kwata-kwata.
A'a, su mutanen Jigawa suna jin Garba Kore, sun san irin adalcin Garba Kore. Ni ba wani na zaga ba, Dan Modi, ban ce ka ci mutuncin kowa ba.
Kar fa kana daga nesa a ringa baka labaran cifcin gizo.
Dan Modi, tun da kai ne chief security, kai ne jagora, kai ne gwamna, da Allah ka kashe wuta Jigawa ta koma ruwan sanyi, a shiga a yi wanka, a yi alwala, a yi ibada. In Dan Modi ya ji wannan ya gode, ya je shi da Allah. Ba ni ne gwamna ba. Ran nan aka yi aron gama mota ta yi hadari dan na ce ka daura taya ka kaki daura aka bi, in ka je kai karo da bishiya, ai ba za ka yi min kukan a kai ka asibiti ba sai na ga dama.
Wai da waje ko akwai wata ƙarƙashin ƙasa kuna shirya mai a garin da kwakwudi ba?
Kabiru, ba aikin kenan ba. Duba mun wani dan sarki.
Ni dai na san Jigawa ta Dan Modi ce, ko gobe kuka ja da shi wannan kujerar da kuke tinkaho da ita.
Jigawa ta Dan Modi ce, riƙe Jigawa Dan Modi. To mu je zance.
To nan kuma Minista Matawalle.
Minista Matawalle.
Ya nemi agaji da goyon bayan Amurka don kula da lafiyar sojoji. Ya faɗa haka ne lokacin da ya karɓi tawagar rundunar bincike da ci gaban kiwon lafiya ta sojojin Amurka.
Allah ya saka Malam Nuhu Ribadu da alkhairi. Allah ya saka Christopher Musa da alkhairi. Allah ya saka Badaru Da alkhairi. Muna roƙonka Allah ka saka Matawalle, minista Matawalle da alkhairi.
Kaji sojojin masu ake inganta lafiyar su.
Kaga duk wannan abin da ake yi, wallahi tun da aka bai mutanen nan dama aka ce ga amana, ba su zauna ba, har ma zagin su ake, an ce suna zuwa wata ƙasa yawo. Yanzu kaga shi da ya gana da shugabannin ƙasar Amurka, wannan mutane jagorori na masu kula da lafiyar sojoji ko? To ai wannan fa kalmar da aka faɗa Matawalle ya fito da ita a dunkule aka ba da ita, kula da lafiyar sojoji, koya musu yadda za su ci nasara, koya musu yadda za su gama da 'yan ta'adda, koya musu yadda za a zauna ƙasa ta zauna lafiya, koya musu yadda za a samar da 'yancin ƙasa, koya musu kiyaye halin talaka. Duk wannan shine kar da kar ka rage kula da lafiyar sojoji. Iya wannan kadai, in iya ita Matawalle kawai ya zo ya tattauna a ofishinsa na minista, ya biya Najeriya bashi. Allah ya saka mata alkhairi.
Kai Allah Garba, kai Allah Garba, tun ba ƙare rigima ba.
Waɗannan shugabannin na tsaro, mun gode musu, sannan ku da aiki, sannan ku da aiki, sannan ku da aiki. Da ku da ƙananan sojoji da manyan sojojin nan da SS ɗinmu na ƙasa, DSS, da ɓangaren 'yan sandanmu na ƙasa, abin da suke yi na ƙwatar rai da kwantar da tarzoma da hana fitina da tsare mutanen nan na daji masu ɗauke mutane da kama su a hukunta su, wallahi Kabiru, in ma ba mu gode musu ba, to Allah zai gode musu. Inda suke da kuskure, Allah ka yafe musu.
Amin.
Masu zargin su a matsayin wata mummunar kalma a Najeriya, muna ƙara roƙonsu su toshe kunnensu, su yi abin da ya kamata. Babu su ba ɗan hayaniya, ɗan jagaliya. Kowa ina kallon abin da jami'an tsaro suke yi. Muna roƙon ku ku toshe kunnen ku da kowa, ku kama Allah, ku yi aikin da kuke. Allah shi zai gyara mana Najeriya. Ku dai ku riƙe amana da aka baku kamar yadda kuka riƙe. Dole mu yaba muku, mu jinjina muku. Muna kama sunan ku ne, su Malam Nuhu, Christopher Musa, Minista Badar, Minista Matawalle, shi kansa Shehu Buba, wato shugaban kwamitin tsaro na Senate. Waɗannan muna kama sunan ku ne don mu ƙara baku haƙuri. Ku ji, ku ji, ku ƙi ji, ku gani, ku ƙi gani, ku ɗora inda kuka tsaya. Allah ya taimake ku, ya saka muku. Najeriya ce yar uwar gishiri ce, kowa ya sa a baki sai ya tofar. Ga ta nan, kowa ya abin da zai iya tafi, Allah ya kawo wani lokaci ne.
To yanzu za mu leƙa jihar Bauchi.
To mu je Bauchin.
Ka san akwai Nuhu Zaki, kwamishinan albarkatun ruwa na jihar Bauchi, duk da dai dan jam'iyyar adawa ne.
Nuhu Zaki dan jam'iyyar adawa ne, amma an ba mu tarihi yadda yake ɗawainiya da mutane daga Bauchi. Ba muna da wakilan mu a Bauchi ba, Kabiru?
Bala Isa ne turo wannan labarin.
Bala Isa daga Bauchi, muna godiya. Ni shawarar da zan bai wannan bawan Allah, tunda shi al'amuransa na jin kai ne, baka ji ma tarihin abin da aka nuna masa ba na bakin ciki?
Me ya faru, Alhaji Garba?
Wai irin abin nan ne, idan an ga gidanka yana cika da jama'a sai a ce takarar gwamna za ka yi. Ka san wai a lokacin baya aka ce sarakuna sun sha duka. Wato irin sarakunan nan na gargajiya, ba za a ganka kana tara fada ba sai sarki ce a kamo ka, amma bulala so kake ka ƙwace ma kujera. To mu abin da muke kallo, mu ba shi haƙuri, Kabiru, ni da kai mu masu kishin ƙasa ne.
Na'am.
Ka je ka ci gaba da abin da yake wa al'umma, idan na kallon wai an hana shi dama, an mai da shi ma'aikatar ruwa, an ce karata nan ba kwabo ba sisi, ya ga aga uwar da zai yi. Su mutanen ko gawarsu suka gani za su je gosa su zauna. Kuskure ne ga masu shugabancin nan, san zuciya, wai kullum ta Allah ba za su bar mulki ba. Dan arewa haka yake, Kabiru, da san zuciya.
Wato da an ga kana abin alheri kuma sai a ce to bari a je a ɗebi ruwa a kashe wutar.
An ga kana yin abin alkhairi, gidanka ka tara yan jama'a, kana ba da sadaka, an yi layin sadaka. Ai an taɓa yin wani attajiri. Wani attajiri a ƙasar nan, Kabirin, baka tarihi, ka san nakan dan guzuro ma tarihi.
To sai mako domin zama izina.
To yana da yan rumfunansa na kasuwa sun kai guda 10, ban san adadi ba, amma dai yana da yaransa wani mai addini. Dama yadda ya sauke Qur'ani ya shiga kasuwa.
Na'am.
Dan sallamar da ake masa kullum sai ya ce ranar Juma'a yara ku yi layi, ya yi dan kosai da kunu. Wannan ya zo zai wuce, mai gidan sai ya ce wannan yaran waye tara su? Aka ce ya Alhaji wane ne yake dan sadaka. Ya ce a ya yi ƙarfi. Rannan da ya je kasuwa sai ya ce na sallame ka daga shago na, kar ka kuma zuwa. Kana ji, Kabiru?
Ina jin ka da baba mai abin mamaki.
Sai ya ce to Alhaji, ba wannan ce ta dame ni ba, a gayan laifina. Sai ya ce ba zan gaya maka ba. Ya ce to shi ne babban kuskuren da za ka yi min, domin in ka gayan laifina zan nemi gafararka, amma duk da haka ma ina neman gafararka.
Allah sarki.
Kenan da ya dawo gida, Juma'a ta zo, yara suka zo babu kwaban kosai ba na kunu. Sai ya daga hannu ya ce ya Rabbi, lokacin da nake wannan sadaka dan abin da nake samu ne, ban san laifin da ne ba. Yanzu an dakatar da ni. Kana ji, Kabiru?
Ina jin ka da baba.
Kawai sai wata hajiya mai turare ta salama, in ke ta ce mai turare, dan na cika zancen sai a gane.
Na'am.
Ita kuma a duniya ba na suke ta aura wahai wannan mijinta ya mutu ya tara biliyoyi, irin yan boko nan masu ƙarya arziki, su tara wa mata, su tara wa 'ya'ya.
Na'am.
A bayan Allah nan ya aure hajiya kan wane aiki shi ke ba da rance a gari. Hajiya ta saka ma komai, da rana inoma, da daddare inoma, da safe ya tafi kasuwa.
Tofa.
Arziki ya zauna, Kabiru, ƙarar sai ga alhajin can ya gamu da wata irin gobara. Ana wuta a kashe wuta, ba yan kwana-kwana ba bokitin ruwa, aka ringa faɗuwa ana kallo ta cinye komai.
A'a.
Ba wata 6 ba shi kuma yaro kantinsa ya kai sama da ƙasa, irin abin nan Bahaushe ya gane abin da ake nufi.
Wannan fa shine sakayya daga Allah.
Wallahi ba a shekara bai koma gun alhajin nan nasa, yaron nan nasa mai sadaka ƙosai da kunu neman taimako. Ka kiyaye Allah, Kabiru.
Allah sarki.
A gaya gwamnan Bauchi, babba baya yin hasada, kuma yaro ya bi iyaye. Sannan muna ƙara gaya gwamnan Bauchi, siyasa kake yi mai wahala, amma kashe ta baka sani ba kai.
Tofa.
Kana da bibi, saboda haka ka kira wannan kwamishina Kabiru, a fito a yi takara a APC, ya bar musu jam'iyyar su. Mu roƙo nake, ni ba ruwana.
Shi ne fa zakin gwamnan, ka ɗauke masa shi, Alhaji Garba.
Kaga ina zakin a bashi manya ya rero. Zaki da ya fara gashi sai a sa reza, a sa alkamashi a yanke. Idan ba za ka bar zaki ya rero ba, mai amfanin dabara ka, Kabiru? Wannan zancen banza ne, an daki mutum a baya. Ai reron ake gani a gane zaki, wai zaki ba zai rero ba. Kai sannan ka balaga aka yi ma aure, bin ka ɗaki ake ana ganin me kake yi. Eh, a'a, wai ba za ka yi mutum, wai su shugabannin nan na Najeriya sai su yi maka aure, sai su ce kuma ka gaya musu me za ka yi, ko kuma su zo kanka su tsaya su gaya za ka yi. Irin ta aka yi ba a jihar Kaduna da mai gida da yaron gida fa, Kabiru, ga ta nan tana girma, ga ta nan. Mun faɗa, mun kuma faɗa, ba za mu bar wannan ta dinga ci gaba ba. Kowa aka yi ma aure a bashi da matarsa.